والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarto wannan majalisi na karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam na babban littafi na Muwatta ta Imam Malik, Imam Sheikh Shuyukh Islam. Da fatan Allah ya ƙara mana yarda, ya ba ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. A yau Lahadi 11 ga watan Zulqa'ada, bayan hijiran Annabi alaihi wa shekara 1440, wacce ta yi daidai da 14 ga watan bakwai ta miladiyya 2019, muke ci gaba da wannan karatu, da fatan Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. Yau za mu tashi babi na 25, yana ce ma babu jami'in targibi fi salat. Wannan babi zai mana bayani ne watan akan abubuwan da suka tattaru na ababen da shari'ar musulunci ya kwaɗaitar akan sallah. A hadisi na farko yana haddathni Yahya an Malik an ammihi Abi Suhail ibn Malik an abihi annahu sami'a Talha ibn Ubaidillah yaqul: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد سائر الرأس يسمع دوي صوته ولا نفقه ما يقول حتى دنا فإذا هو يسأل عن الإسلام. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات في اليوم والليلة. قال: هل علي غيرهن؟ قال: لا، إلا أن تتطوع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام شهر رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة، فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح الرجل إن صدق. Wannan hadisi Imam Yahya Ubaidullah al-Laisi ya karbo daga Imam Yahya, Imam Yahya shi kuma ya karbo daga Imam Malik, Imam Malik ya karbo daga ƙanin mahaifinsa ko wan mahaifinsa ana kiran shi Abu Suhail, watan Ibn bin Malik, shi kuma ya karbo daga babansa, shi ya ce annahu sami'a Talha ibn Ubaidillah, shi babansa ya ji wani babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ana ce masa Talha bin Ubaidillah, yaqul, yana cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumin ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na je ƙasa ne.
Min ahli Najdin, shi mutumin yana daga cikin ahli Najd, wata sunan wata gari ce wanda take saman garin Tuhama akan hanyar Iraq, kamar yadda mai littafin Ubab yake kawowa. Allah sa'irur ra'as, shi mutumin ya zo mana watan gashin shi suna watse, wannan yana nuna akwai alaman wahala da gajiya a tare da shi. Watan gashin shi a firgice, gashin shi ba suna shirye ba, duk sun wawwatse haka. Yusma'u da wiyu sautihi, ana iya jin watan ƙaran sautinsa, amma wala nafqahu ma yaqul, ba ma iya gane ko me yake faɗi. Watan zaka ji tashin sautin amma baka gane me yake cewa. Hatta dana, inda ya kusanta da mu, fa idza huwa yas'alu anil islam, Ashe ya zo ne ya tambaya akan musulunci. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce mishi: khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Akwai salloli da guda biyar da Allah ya wajabta ma dukkan musulmi a rayuwa. Ya qala, sai ya ce: hal alayya ghayruhun? Shin baican na yi biyar ɗin nan ana buƙatar in yi wani kuma? Qala la. Manzo Allah ya ce a'a, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi nafila. At-tatawwu bi ma'ana nafila ko salatu sunna. Anan manzo Allah ya ce mishi haka. Fa qala na'am, ba wani sallah na shida sai waɗannan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce mishi: wa siyamu shahri Ramadan, akwai watan azumin Ramadana so ɗaya in ya kewayo a shekara wajibi ne a kanka. Qala hal alayya ghayruhu? Yace baitan shi akwai wani? Qala la, illa an tatawwa, shi ma babu wani. Duk azumin da zaka yi a musulunci in dai ba watan Ramadana ba ne ba faradi ba ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa na'am, qala Talha ya ce wa zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li zakka. Manzo Allah sai ya ambaci zakka. Fa qala hal alayya ghayruha? Mai tambayan nan ya ƙara cewa shin akwai wani abu, ya akwai wani abin baitan wannan? Qala la, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi sadaka. Sadaka ko ba wajibi ba ne. Qala Talha ya ce fa adbara ar-rajulu, sai na ga mutumin ya juya, wa huwa yaqulu, yana cewa wallahi la azidu ala hadha wala anqus minhu. Yace wallahi abin nan da manzo Allah ya gaya mana ba zan daddaya ba, ba zan rage ba. Inda ya faɗa haka zan yi, inda ya tsayar da ni haka zan tsaya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce: aflaha ar-rajulu in sadaqa. Lallai wannan mutumin kuwa yayi gaskiya matukan inda ya tsaye da waɗannan. Ina fatan an fahimta. Wannan shine qira'a satahiyya ta wannan hadith din. Idan muka koma manhajiya tamu, za mu ga wannan hadithin Ubaidullah al-Laifi ya karɓo daga Imamu Yahya, Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, Imamu Malik ya karɓo daga ammin shi, ammin baba ko wan baba shine ammu, shine ake ce mishi Abu Suhail bin Malik. Amma me asalin sunan shi? Nafi'u, Nafi'u bin Malik asalin sunan shi. Ana mishi alkunya da Abu Suhail saboda akwai ɗa ko dai ya haifa ya sa ko yana son nan gaba in Allah ya bashi ɗa ya sa mishi Suhail. To don haka a iya ma mutum laƙabi da wannan ko da bai taɓa haihuwa ba. Ina ba ta an fahimta, domin an samu wannan ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama. A yanzu kawai ka ce kana son ɗa kaza, kai makanka alkunya ka ce sunanka abu wane, abu wane, ya halasta a shari'a. Ina fata an fahimta. Allah shi kuma Nafi'u bin Malik wanda aka fi sani da Abu Suhail ya ji an abihi, ya karɓo, ya ji daga baban shi. Wane ne baban shi? Shine Ibn Abi Amir bin Malik. Allah, wannan Ibn Abi Amir ɗin nan shine wanda ya ji daga Abu Suhail, ya ji daga gare shi. Shi kuma annahu sami'a Talha ibn Ubaidillah, ya ji Talha dan Ubaidillah. Talha yana daga cikin mubashsharuna bil janna, sahabin Annabi ne babba. Sannan kuma shi mutumin Talha ɗin Quraishiyun ne, kuma Taimi ɗan ƙabilan Tamim ne. Ina fatan an fahimta. Ahadul mubashirin bil janna, yana daga cikin wanda aka yi musu albishara da aljanna. Manzo Allah ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna, shine wannan. Sai wa Zubair fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna wa Sa'ad wa Sa'id. Wannan su ne ake kira asharatul mubashsharuna bil janna, mutum 10 da manzon Allah ya musu a wasiyan cewa su ‘yan aljanna ne. Akwai kuma riwayar da ya taɓa ma mutum 30. Ina fatan an fahimta. To haka rikan ta zuwa a.
Wannan kenan. To shi ya ji wannan Talha bin Ubaidillah ya qul, Talha yana cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min ahli Najd. Talha ya ce wani mutum, shi yasa ya kawo shi akan nakira, wani mutum ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga ahlu Najd. An-Najd wata irin gari ce wanda take tsakanin Tuhama da Iraq, tana sama da garin Tuhama kuma tana sasannin Iraq. Ina fatan an fahimta. Wasu malamai da yawa suna kafa hujja da nassin nan da yake cewa ƙarshen duniya, fitintunin duniya duka zai taso ta can ne. Yawwa, shi yasa galiban mutumin da ya zo ya kawo fitintunu a cikin al'umma, kan al'umma suka rabu da yawan gaske da manhajin shi daga can ya fito. Idan aka faɗe shi zaka ji an ce annajadi, daga Najdu ne. Kuma wannan ne maɓuɓɓugar fitinan duniya gaba ɗaya wannan wajen. Yasa abin da ya samu al'ummar musulmi ya same su na wannan karkataccen manhajin da ake ta neman sai an ɗora mutane a kai, manhajin da ya haifar mana da irin Boko Haram da shauransu. To shi ma ɗan wannan garin, ɗan wannan yankin. Yanzu Allah ya ce duk fitinan duniya ta nan zai taso. To Allah ya tsare mu. A kaji to wannan zuwan wannan akan cewa ya zo a nakira, malaman hadisi sun ta kaiwa da dawowa, wai wane ne wannan? Kaga dai zaratan malaman a'imma, kaga Al-Hafiz Ibn Abdul Barr, shekun malami Ibn Battal, Imamu Al-Hafiz Al-Yahsabi, Imamu Qadi Iyad sahibu Shifa, ko da shi da Ibn Munzir, manya-manyan mashayikhul Islam sun tafi akan cewa wannan sunan shi Zamam bin Wasila. Wannan su ne Damam, wani mutumin ƙauye. Duk da suka gama wannan, Al-Hafiz Amirul Mu'minin fil Hadith Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ya ce wannan dalilin da yasa suka ce shine Zamam ne saboda sun lura da ruwayan Sahihu Muslim, domin Muslim ya kawo hadisin Abu Talha, a ƙasan Abu Talha sai ya kawo kisan wannan, sai ya kawo wannan, ya ce daga nan suke zaton cewa shi ne, amma zai iya yiwa ba shi ba ne. Ina fata mun bayyanta. Allah Al-Hafiz Al-Qurtubi, in muka ce Al-Hafiz Al-Qurtubi Abu Al-Abbas mai sharhin Sahihi Muslim kenan, ba Abu Abdullahi ba mai littafin wannan Jami'ul Ahkam na babban littafin tafsiri. Kila kuma wani ya ce to mai littafin Qurtubi namu ba, a'a ba shi ba ne ake magana. Shi wancan dai Abul Abbas shi ya ce dukansu suna ɗauka abin da ya ruɗe su, saboda wannan ya ce la azidu wa la anqus, shi ma wancan wanda Muslim ya kawo ya ce la azidu wa la anqus, shi yasa suka ɗauka ɗaya ne. Ya ce amma shakhsiyan daban ne, gaba ɗaya kissan ya sha bambam. Ina fatan an bayyana. Allah duk me ya kawo wannan dilalatun nahwi ala gaftuman, in baitan nahwu zantuttuka addinin ma sai a kasa gane shi. Yawwa, saboda na kira ce ta shi yasa ake ta ƙoƙarin sai an gane wane ne shi. Bin ahli Najd sa'irur ra'as, idan aka ce sa'irur ra'as wa mufarriq ash'arahu, wanda mufarriq sha'arahu, wanda gaishe shi suke a wargaje, ya nuna mutum yana cikin tashin hankali. Amma mutumin da ke cikin natsuwa ko da yaushe zaka samu gashin a kwance, a natse. Ina fatan an fahimta, alamun cewa yana cikin natsuwa. Ka gani su da yake suna da gashi. Idan da mutanenmu ne kuma ba a nan Hausa ne mu ce rigan a yage, a gigice, saboda mu ba mu da gashi algasu ba. Su Larabawa gashi cire shi ma sai ya zama maka aibu algasu ba, saboda tsafta ne, ado ne, abin kwalliya ne, abin alfahari ne shi. Ina ba ta an fahimta. Shi za in kana aikin umara za ka ji mamaki, za ka ga yadda Larabawa suke ma Allah ojoro da su da 'yan Ashiya. Su kayan su laya laya, wai idan ya gama, yana gama, idan ya je ya gama tsawafi ya wannan, aka zo aka yi sa'ayu baina Safa wa Marwa, yana kai na ƙarshe sai ga wai an ci, wai sai ya kama ɗan Dan yanki aka sai ce datse mun, datse mun, wai shine daidai da sisiya da Allah ya ce ai. Amma kuma wani lokaci take musu uzuri, wasu malaman sun lura da wani nassoshin da mazhabobin su sai suka ce in an yi haka yayi. Za ba ta fahimta. Amma mu na Imam Malik ina ai an san in so samu ne kai salkwabo alƙafi, in ba ta yi ba in ba ta yi ba kai mene sai kai sisiya. Me yasa Imam Malik yana da dukka? Mu a mazhaban mu ya ce ah ga manzo Allah ce Allahumma arhamil muhalliqin. Al alif wal lam a nan li ahad al huduri, ga wanda suka zo. Ina ba ta fahimta. Kada wanda saboda mene, kada kuma ka je ka ɗauki wannan ka ce manzo Allah ya zo ya ce Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin. A sahabbai wasu sun sisai suka ce a masu aski kawai wal muqassirin, da masu sisai amma ya Rasulullah. Manzo Allah bai ce da su ba, sai da ya faɗi na uku, da ya zo na huɗu sai ya ce to wal muqassirin. A nan ne Imam Malik ya ce to don haka bi aski salkwabo ga wanda ya umara ya fi. Saboda me? Malaman nahu suka zo suka kalla suka ce alif da lam a cikin shi lil ahad al huduri, ana nufin wannan lokacin ne kawai. Domin me? Kada a samu irin ‘yan na iya, ‘yan ba ni na iya ya je ya ɗauko wannan hadisi ya ce ai ina jin mamakin ku ko aski ba kwa yi, ga manzon Allah ya ce Allahumma arhamil muhalliqin, zai ɗabbaka mana shi yanzu, mu kuma ba umara muka yi ba yanzu. A'a, wannan ya tsaya ga masu umara ne kawai a lokacin. Dan kaga mutum yanzu bai aski ba, in dai yana tsaftace gashin yana gyarawa, amma baya yi ya zankon nan ko ya kantare tenan ɗin nan ko ta kalli shi, an ce ya kalli gabas, shi askin shi na kallon yamma. A'a, wannan kuskure. Don sai na Ali ibn Abi Talib cewa yayi in na je gari na samu masu ciko ne ake cin shi ko ciko ciko da irin waɗannan guda, ya ce to ni zan ɗamara ne ya kansu zan yi. Kaga abin yana da muni kenan. To ya kamata mu gane. Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. To kaji yusma'u dawiyu sautihi, ana iya jin watan dawiyu sauti shine sautin da baka iya ganewa, mutakarrir, wanda ke maimaituwa. Kaga a nan min haythu sina'atul lugha, kaga a nan Imam Malik ya ruwaito mana dawiyu, amma al-Hafiz Bukhari a Sahihul Bukhari du bi dhamm dal. To amma jahabizatul lugha sun ce a'a, riwayar Imam Malik asahhu wajen lugha, listi'mal lugha bi fathi dal yafi. Eh, dawiyu ne ba duwiyu ba. Ina fata an bayyana. Yace ga nan muna iya jin, inji Talha ya ce muna iya jin watan sautin shi, wala nafqahu, ba ma iya gane abin da yake. Ku fahimta, faqiha yafqahu daidai yake da alima ya'lamu. Ina fatan an fahimta. Amma idan ya zama na faquha yafqahu, wannan ya zamo shi'ar ɗabi'a. Idan na ce faquha fulan, bi ma'ana fiqhu ta zamo mishi ɗabi'a. Wannan yana daga cikin af'alu sajaya, kamar yadda Allama Ibn Malik ya kawo a cikin Alfiya. Ina fata an fahimta. Duk fi'ilin da kaga an gina shi lazimi, ko an kaga galiban af'alu sajaya lazimai ne, in aka gina shi ala wazni fa'ula yana nufin ɗabi'an mutum ne wannan. Ina fata an fahimta. Yace la nafqahu, ba ma gane abin da yake nufi. Ba na gane ma yaqul hatta dana, ma ma'anar dana? Ad-dulubu, kusanta, har sai da ya zo kusa da mu. Fa idza huwa yas'al. Idza wannan wata irin idza ce, idza fujaiyya. Duk idza idan hiya ta zo a gabanta ko huwa galiban ko hum, fa idza hum khamidun. Ha, alquran duka wannan fa idza hiya hayyatun tas'a. In dai zamirin ya biyo bayan idza fujaiyya ce. Ina fata an fahimta. Huwa yas'alu jumla, aljumla jumla haliyya. Mu yana gaya mana kwatankwacin watan da mutumin ya zo fa'iza huwa, kawai sai ba mu yi aune ba. Idan in ji Abu Talhat ibn Ubaidillah ya ce kawai kwatsam sai ba mu yi aune ba, kawai sai muka ji na tambayan Annabi Muhammad Anil islam, yana tambaya akan musulunci. Me yake cewa? Faqala lahu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khamsu salawatin fil yawmi wal layla. A wannan riwayan Imam Malik, a riwayan al-Hafiz ad-Dunya Imam Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullah, Muhammad ibn Isma'il, shi a riwayan shi cewa yayi fa akhbirni anil islam. Watan a riwayan Bukhari ya ce ne fa akhbirni anil islam, domin in ka ɗauki riwayan Bukhari sai maganin ya fi maka fita, domin nan kawai an ce yana tambaya ne kawai sai aka ce fa qala rasulullahi khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Allah, ai ba a ce gashi ya ce kaza ba. Amma in ka haɗa shi da riwayan Buhari, shi yasa qira'a satahiyya sai ta mai da kai satahiyya. A dole sai ka duba wasu riwayoyi wanda suke da alaka da wannan. A riwayar Bukhari ya ce fa akhbirni anil islam, ba ni labari ya musulunci yake. Ko kuma a wani riwaya in ka ɗauki Ja'far bin Isma'il, shi ya ce ne ya ce akhbirni an shara'i'il islam, ba ni ba sanar da ni menene shari'o'in musulunci. A wani riwayan ma amma kaka tsawwal shifta zai in kana ɗalibi kana malami dole sai ka yi haƙuri. Mutum ya tambaye ka ya kawo maka sharuɗa. Kalli ya ce wa manzo Allah ce amma kaka tsawwala. Misali dalilin ne mutumin ƙauye ya zo ya koya ne bakin abin da ya sani ya ƙara gaba. Ina fatan an fahimta. Shine nan manzo Allah ce khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Manzo Allah ce salloli biyar tun daga azhur, la'asar, magriba, isha, subahi, wanda Allah ya wajabta ma al'umma. Qala, sai ya saki baki ya ce mishi hal alayya ghayruhun, shin yanzu baicin waɗannan akwai wasu? Bi ma'ana su kenan wanda suke wajibai a kaina. Manzo Allah sai ya ce mishi la, akwai wasu. Manzo Allah ce la illa an tatawwa, sai dai in za ka yi tatawwu, shine in za ka yi sunna. Amma wannan baya bayi daga cikin wanda yake nuni akan cewa za akwai wani. Saɓanin malaman da suka ce mene shafa'i da wuturi shi ma yana daga cikin wajibai. Wasu malaman suka ƙara ma suka ce raka'atul fajri su ma suna daga ciki. Wasu suka ƙara suka ce a'a har salatul idai, kamar Imamu Shaukani da Abu Hanifa suka ce a'a su farillai ne ma waɗannan wajibai ne. Daga dai sauran irin waɗannan a manzo ce sai dai in mutum zai yi tatawwu shine salatu sunna. Allah la almashayikh, shin ba kwa sunsunan wani mas'ala a nan? Kaman domin me idan muka lura watan alistisna a nan muttasil ne ba munqati ba, domin tatawwu jinsi ne na sallah ko kaga a nan alistisna togaciyan yana da alaka da na bayan shi ko kaman a nan wasu daga cikin a'immatul Malikiyya, Allah ya saka musu da alkhairi, suka ce to tunda manzo Allah ya ce illa an yi tatawwa, kenan tatawwu'i ma in ka kama shi sai ka cika sashi, ba za ka yanke shi ba. Don haka malaman mazhaban Imam Malik suka baza koman su a nan, suka ce don haka idan ka ɗauki abu na nafila ko azumi na nafila baka da ikon da za ka karya, in ka karya to sai ka rama shi. Ina fatan an fahimta. Sun ce domin manzo Allah ya ce gashi illa an tatawwa, kenan tatawwu'i ma cika shi ake yi, amma ba wajibi ba. Allah Allah Allah. Mashayikh suka zo suka ce Allah ya ma'ashar Malikiyya, ya ma'ashar Malikiyya, yanzu kuna nufin ku ce mana akwai wani tatawwu'i wajibi ne? Wala qa'ila bihi, ba wanda ya ce tatawwu'i wajibi ne. Suka ce a'a, al'azmu nashi, watan himmantan da mutum ya gina niyyar shi akan haka shi ke sa ya zama wajibi. La Imamun Nasa'i da shauransu suka kawo. Imamun Nasa'i ya ce to ya za ku yi da wannan hadisi? Ya kawo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan ɗauki tatawwu'i sai can wani lokaci gari ya nisa fa yaftiru, sai buɗe baki, sai warware azumi.
Sannan Al-Hafiz al-Bukhari, Al-Hafiz Imam Bukhari ya kawo a cikin Sahihul Bukhari kissan Juwairiya bintu Harith ta ɗauki azumi ranar Juma'a. Wanzu Allah ce, ah, ke ɗauka ranar ce ci abinci lokaci ka. To ya za ku yi da waɗannan ya ku Malikiya? Allah asadatuna Malikiya suka ce wallahi ai yana da ihtimal. Dalili abu dalilin ku na farko da kuka ce manzon Allah a hadisin Nasa'i ya inganta, abin da Nasa'i ya faɗa haka ne, amma zai iya yiwuwa ya buɗe baki ne ya karya azumin a wannan lokacin saboda wani dalili, imma rashin lafiya, imma wani hali. Allah to na Bukhari ya za mu yi da shi? Gashi matan shi ce, gashi abin da ya ce mata. Ta ce wannan ya ce mata zai iya yiwa ta ɗauki azumin nafila ba da izinin shi ba. Mace in ta ɗauki azumin nafila ba da izinin miji ba, in dai yana gida yana nan lafiyan shi lau, ya iya ce mata sai ta karya. To kuma muna da ƙa'ida ta usul: الدليل إذا تطرق عليه الاحتمال بطل الاستدلال. Idan dalili ya zama ne zai iya ɗaukan kaza, zai iya ɗaukan kaza, to ba zai yiwu ya zama hujja ne da za ku ce Malikiya ba su da hujja ba. Malikiya na da hujja. Ina fatan an fahimta. Allah wallahi a immatun Malikiya ba su gushe ba, sai suka kawo mana, a to me za ku ce a hadisi Imam Malik a babu siyam, za mu zo kan shi, akwai inda ya ruwaito hadisi Ummul Mu'minin Aisha ta ce asbahatu ana wa Hafsa sa'imatayn fa uhdiya ilaina shatan fa akalna minha فدخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال أقضيا مكانه، أقضيا يوما مكانه. الله Imam Malik ya ruwaito mana ya ce Ummul Mu'minin Aisha ta ce da ni da Hafsa muka haɗa kai muka ce bari mu yi azumi. Sun tashi da azumi can kawai sai gashi an zo an kawo sadakan wani menene dan ƙaramin akuya bai ake eh dan tunkiya haka, dan tunkiya a maraki kai na sa ne wannan tunkiya. Hadisi ya ce an kawo wani dan shi ma yana da suna da Hausa ba, abubuwan ne duk ya gudu mana wallahi, Hausa Hausa zai zo. To dan ƙaramin akuya dai aka kawo, ana kawowa kenan aka ce to Allah a gyara, a gyara a gidan Annabi Muhammad. A ai ga mata suka karɓa suna gyarawa, su ma suka gyara. A suna azumi tunda kuma ga wannan shagali ya zo sai suka taba suka ci. Manzo Allah ya shigo ya ce ah, me aka yi haka? Ta ce ai ya Rasulullahi muna cikin yi, to irin ya shiga raina ɗin nan mai da yawo. Eh, irin ka san maganin zai maka wai an mai da mugun yau ne ba kuma wani mugu. Allah ya saka musu da alkhairi iyayenmu. Ina ba ta fahimta. To yin haka manzo Allah yana zuwa ya ce a to tunda kuka yi haka a qadiya yawman makanahu, don haka ku yanzu ku sha a ci nama yanzu, amma ku sani sai kun biya wannan azumi. Kaga nafila, amma ga manzon Allah ya ce musu sai sun biya. Don haka zaka fahimci ingancin mazhaban Imam Malik da suka ce me yasa? Saboda mu mazhaban Imam Malik mun ɗauki saddu zari'a, a danna wancan. In ka hana mutum ya wargi da sunna to ba zai iya taɓa farazi ba, amma in ka bar shi ya wargi da wannan to wata rana ba a watan Ramadana za a ce maka, za a ce da Allah ga kaza a ije ma wannan kawai sai a gyara. Ana zuwa a ɗiba girki, ka zo tsakar rana ka ga ana ɗiban girki, ai wallahi kawai dai mun kwaɗayi ne ya ɗan taso mana sai muka so mu ɗan mai da shi. To kai ma sai ka mai da su. A ƙwarai ina ba ta fahimta. To mu mazhaban Imam Malik yana ɗaukan saddu zari'a. Yana daga cikin abin da Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam, ya yi mazhaban Imam Malik kirari. Bal a daga ƙarni na ɗaya zuwa na huɗu sai da ya kaman ya ce kai ni ma malikiyan nan, domin ya ce mazhaban Imam Malik ya fi kowane mazhaba a wannan lokacin. Kaga kuwa shi ba hanbale ban littafi ma ya rubuta akan wannan, wanda ni ina da littafin alga suna. A ina da littafin alga suna. To shi yasa yanzu kaga dai jelan shi ya zo ya ce maka wai ba sai kai mazhaban Imam Malik ba, sai kai sai abin sai ba aka dariya. Imam Malik a haife shi hijira na da shekara 93, arnin da manzon Allah ya rayu ya rasu, a haifi Imam Malik ya karɓi addini a wannan zuwa ƙarni na biyu, ya rasu hijira na da shekara 179.
Duka addinin nan da wannan littafin da muke karanta a wannan aka karɓa, shi ya karɓo mana ga tsarkakkun mutane wanda manzo Allah ya ce musu khairul qurun. Sai ku ce mu bar shi mu zo mu ɗauki na zamanin Ibn Taymiyya, ƙarni 600 bai ga wanda ma suka ga takon ƙuran takon sahabbai ma bai ga wanda suka ga wannan ba. Kuma Ibn Taymiyya da ya zamani da Holako, zamanin tashin hankali da fitintunu, ba za mu bar shi ba. In ya faɗi abu muka ji ijtihadi sai mu karɓa, amma ba za mu bar Imam Malik kan wannan ba. Domin Imam Malik akan kadamin sayyiduna Rasulullah ya zauna, masallacin shi inda ya zauna ya karantar da mazhaban shi, nan manzon Allah ya zauna, a nan aka dinga wahayi, nan Jibril ya zo, a nan aka yi ta wahayi. To nan Imam Malik ya isar da saƙon Allah. To kaga ko wanda yakan ce mana shi in ya rasa hukunci akan shari'a sai ya tara mutanen Madina malaman su ce wai ku a ina kuka nakalto wannan? Ce wallahi daga iyayenmu. Ku iyayen nan naku zuwa ne? Su ce sahabban Annabi Muhammad ne ba. Haka Imam Malik ya karɓo addini algasu ba. To shekara 600 abu ya abubuwa fitintunu iri iri sun zo baya. Ai wa kuma ma mu karɓa a wajen Hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali, domin shi karni na huɗu ya zo, shi karni na huɗu ya zo, amma karni na shida, karnin Holako, a ba za mu karɓa wannan ba. Ba zai samu bar Imam Malik mu yi wannan ba, amma in ya faɗa abin alkhairi sai mu faɗa, yi masa gafara, mu neman masa gafara, kurakuransa Allah ya masa gafara. Ina fata an bayyana. To kaji shine nan ke gaya mana, kaji dalilin mu na mazhaban Imam Malik da mukan ce in malaman mazhaban Imam Malik sun ce in an bata nafila sai an rama. Yau kaji dalilin su algafuna. A qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mazala tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce wa siyamu shahri Ramadan, sannan a kanka ka sani akwai wajibin yin azumin watan Ramadan. Qala hal alayya ghayru? A wata dan adam yana son sauƙi, wai to bai san wannan akwai wani? Manzo Allah ce a'a, illa an tatawwa, sai dan in zaka yi azumomin nafila. Kaga ga sitta Shawwal nan ko wanda aka tayar mishi da kara tsaye a bana. Matsala ce ta fiqhu ne, shi yasa ko ta kanta ma ban yi ba wannan. Ba wani abin tada abin nan ba ne, inda ya kamata a tada kayan bayan ba a tayar ba, sai a wannan ake ta abin nan. A kaga irin sitta Shawwal, irin azumin Tasu'a wa Ashura, irin azumumuka, irin kaman yawmal Arafa da irin waɗannan, kaga duk azumomi ne wanda sunna ne manzo Allah wasu ya yi su, wasu ya kwaɗaitar a yi su, amma menene ba wajibi ba ne a musulunci. Don mutum bai yi ba, ba za a ce ya saɓi Allah ba, a'a, sai dai fadla ya wuce shi. Ina fatan mun fahimta. Allah ka ji wani abin da malam yake gaya mana. A sai ce in sai dai in kayi tatawwu'i. Qala wa dhakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam az-zakat, sannan manzo Allah ya ambaci zakka. Kaga daman ya shaida Allah ɗaya ne, to sannan gashi an faɗi sallah, an faɗi azumi, an faɗi zakka. Kaga a rukunan musulunci an samu nawa? An samu guda huɗu kenan taqriba. Fa qala hal alayya ghayruha? Shin baitan ina fitar da zakkan akwai kuma wani abu? Qala illa an tatawwa, sai dai in zaka yi sadaka. Yawa, shi kuma sadaka Allah yana son wannan, mu zamo masu sadaka, masu taimakawa, masu alkhairi. In mun yi haka Allah zai kasance da mu. Qala fa adbara ar-rajul wa huwa yaqul, sai mutumin ya juya yana cewa Allah. Idan kuka lura da kyau a nan, ina hajji, ko ba haka ba? A rukunan musulunci ai guda biyar ne ko? Buniyal Islami ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bayt man istata'a ilayhi sabila. A riwayar Abdullah Ibn Umar a cikin Bukhari ko? To amma ina hajji? Malamai suka ce abin da yasa hajji bai zo a nan ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wasu suka ce saboda lokacin ba a farzanta hajji ba shi yayi wannan tambaya. Wasu kuma suka ce a'a, manzo Allah ya lura da yanayin shi, ba zai iya ma zuwa aikin hajjin ba. To kaga menene ranar a faɗa mishi, sai ya ƙyale shi. Ina fata an bayyana. Amma riwayan Ja'far bin Isma'il, duk da Imam Malik ahfazu minhu wa atqan, shi ya ruwaito akhbirni an shara'i'il Islam, tun da ya ce shari'a ne ko wannan shi ma ya shiga ciki. Amma dai galiban abin da malamai suka fi rajjahawa zai iya yiwuwa ba a fardanta hajji a wannan lokacin ba. Ina fata mun fahimta. Allah ka ji dalili kenan.
Adbarar rajul, sai mutumin ya juyo. Kaga anan an sa mishi alif da la, saboda mun san mutumin, amma a can baya munakkar ne ko. Wa huwa yaqul, jumla haliya ita ma gayi nan kawai sai muka ga kwatsam sai muka gan shi ya waigo yana cewa wallahi la azidu ala hadha wa la anqusu minhu. Wallahi abinda manzon Allah ya faɗa mun ba zan ƙara ba kuma ba zan rage ba. Ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Kaji saboda jara'a irin nashi da ƙarfin imani, ka gaya mun kai ne kuma annabin nan da ake, bari in yi rubuta ba ƙadaɗi ba ƙari. In dai na a ka manta wani mutumi da ya zo ya ce manzo Allah, ya Rasulullah, qul li fil islam qawlan la as'alu ahadu anhu ghayrak. Ka gaya mun wani magana wanda ba zan taɓa tambayan wani ba. Jimin wani irin wannan ai da wuya alaga kuma musulunci bai ke so wai a gaya mishi dan in short. Kaga wanda suka fi kowa iya summarize in short kuma menene ba za wanda ba zan buƙatu ya zuwa tambayan wani ba. Kai kaga in ba wanda aka yi ma wahayi ba, ta ina wannan ansa za ta fita? Za ta rasa, to ta ina za ka sama? Musulunci faɗi ne da shi. Manzo Allah da yake an bashi kamar yadda yake faɗin utitu jawami alqalb, gaba ɗaya summarizing ɗin kalmomin duniya, amma manzon Allah an tara hikiman an nike ta an bashi. Manzon Allah sai ce qul amantu billah thumma istaqim. Ka ce ka yi imani da Allah kai thumma istaqim, ka daidai. Kaga kalmar daidaitan nan a yi mujalladai a ciki. Ka gani? To aka daidaita a kaza, ka daidaita a kaza, in aka dinga ka daidaita ka daidaita nan, shi ya je ya karasa da fassara. Ka gani? To irin wannan wani kuma ya zo cewa wanzu Allah ka gaya min abin da akhbirni bi arja amalin idza amiltuhu dakhalta aljanna. Jibin irin gaya min wani aiki ne garanti kawai da nayi ni ya Rasulullah aljanna shortcut kawai shi abin da yake nema. Sannan kuma a wani riwaya ma da ya gama faɗin haka fa, kaga yadda ya sifanta, sai ya ce amma ka tsawaita, ayi min dan daidai. Subhanallah, malam manzo Allah yayi haƙuri. To shi yasa kai ma yanzu in kana manhajin annabta ko kana ɗalibin ilimi, a tsane ka, a ce maka kaza, a ce ma malam, duk tuna da annabawan Allah. Sayyiduna Rasulullah duk yadda aka yi mishi fa aka cutar da shi, amma in abu ya kai tsanani kawai sai manzo Allah ya daga hannu ya ce rahimallahu akhi Musa faqad uziya akthara min zalik. Maza Allah ya ce Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi fiye da ni. Jibin an cutar da shi fiye da ni. Sai ya tuna da Annabi Musa. To kai ma in kana zuwa makaranta aka tsane ka, aka ce maka kuna cewa kun irin su waɗannan masu wa'e-wa'e ɗin nan, sai ka ce ma kada ka tuna kai ma da Annabi Muhammad, sai kai haƙuri. To ballantana ma kana manhajin da'awa, a'a ba abin da ba za a ce ba, musamman ya zamana Allah ya baka ikon harshen ka ya daidaita ga gaskiya, to sai ka sha ƙalubale iri-iri. To Allah ka ba mu ikon jurewa alfarman Annabi Muhammad. Kaji ya ce ba zai daɗa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce aflaha ar-rajulu in sadaqa. Kai amma dai wannan mutum ya samu babban rabo in yi gaskiya, wata in ya zartar da wannan abu. A wannan riwaya, a riwayar Muslim, a'a, yace manzo Allah ya ce mishi ne aflaha ar-rajulu wa rabbi in sadaqa wa abihi in sadaqa, afwan, wa abihi in sadaqa. Allah, wasu malaman suka ce a to ai ba a rantsuwa da mutum, ba a rantsuwa ka ce na rantse da babana ko da kakana, gashi manzon Allah ya wannan ya kenan. Malamai suka ce a'a, ai huzifa minhu al-mudaf wa uqima al-mudaf maqamahu, ai wa rabbi abihi ne in sadaqa. Raji malaman nuha. Wasu kuma malaman suka ce a'a, manzo Allah ya faɗi wannan ne akan hikaya, ba yana nufin wai wannan maganan da ya faɗi wa abihi ɗin nan yana nufin rantsuwa ba ne. Domin menene? Manzo Allah ya ce man kana halifan falyahlif billah. Ka zo ka ce mana na rantse da Annabi Muhammadu, bai yi ba a shari'a. Na rantse da ɗakin Ka'aba, bai yi ba. Na rantse da Qur'anan malamin mu na bai yi ba. Na rantse kai na yanzu ma ga nan zaka ji mutane na rantse da mutuncin Annabi Muhammad, alal aini war ra'as, wallahi mutuncin Annabi ya fi na kowa, ya fi komi in ba Allah ba.
Amma kuma ba rantsuwa ba. To kai ɗakin Ka'aban nan babba ne ba ƙwarai, kila ma baka taɓa jewa ka ka gani ba. Wallahi ɗakin Ka'aba na da daraja, na da kima, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka da kima a idan al'umma da imani da shi wajen zukatan al'umma, amma ba rantsuwa ba ne. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah. Ina fatan an fahimta. Yau shi yasa zaka ana ce mana wasu masu kan rantse da shehu da wane ne, a ba a ce ba. Allah ya samu dace. Lura da yanayin gari, ina ganin za mu dakata a nan insha Allah. Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da fatan Allah ya samu dace. Kuma in Allah ya ba mu iko, muna da majalisi ne za mu je na aure na wani yaro ɗan gidan Adam na gidan Alhaji Nasiru Mai Rogo, nan bakin kayan matsera. Insha Allah za mu yi walima ta aure in Allah ya ara mana lokacin, gama dai garin na ta sayi. Allah ya sa mun dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.